Kazanta ne fiye da a ce cuta ne ko kuma a ce najasa ne. A ce al'adha alkaza kenan ya fi dacewa da jingina shi zuwa ga kazanta ko dauda. Fa'atazilun nisa fil mahid, ku nisanci mata nisanta na kwanciya a lokacin da suke cikin jinin halin al'ada. Kada ku kwanta da su kwanciya na biyan buƙata, amma ba hana ku kwanciya gado ɗaya ba, ba hana ku kwanciya shimfiɗi ɗaya ba, amma kada ku kusance su kwanciya na biyan buƙata. Shine fa'tazilun nisa fil mahid fala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. Kalmar tsarki malamai suka ce biyu ne. Na farko tsarki ɗaukewan jinin tsarki ne, don mace ko bata yi wanka ba a Ramadan za ta yi azumi idan jinin ya ɗauke, cikin magana mafi inganci. Ɗaukewa na biyu, tsarki na biyu shine tsarkin wanka. Wanka ake yi irin wankan da muka bayyana jiya a wankan janaba. Bambancinsa kaɗan ne, shine wasu suna ga wajibi ne a wankan al'ada da na haihuwa a warware gashin kai. Ko a nan magana mafi inganci ba wajibi ba ne, in akwai gaba insha Allah za mu yi magana a kai. Idan aka yi shi saɓaninsu mafi girma shine niyya. Idan aka ɗaura niyya aka yi ko irin wancan wankan aka yi a wanka na ainihin wanka na haida da wanka na nifasi, magana mafi inganci yayi. Wajabta warware gashin kai, Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi shi yake da wannan fahimta dogaro da hadisi na Muslim. Amma hadisin Abu Dawud rahimahullah ya inganta, shi da kansa ya amince da ingancin sai ya kira cewa hadisi ne shazi. Amma Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi ke cewa hadisi ne da yutajju bihi. Don haka magana mafi inganci in an samu warware gashin kai yayi, in ba a warware ba a tabbatar an cuccuɗa gashin kai ruwan ya shiga kowane wuri, to ko ba a warware gashin kai ba insha Allah ta'ala aka yi wannan wanka, wankan jinin al'ada ko wankan jinin nifasi insha Allah ta'ala yayi. So da haka kada kusance sai sun yi tsarki. Tsarkin nan kala biyu ne, tsarki daukewan jini ne na farko, na biyu tsarki na yin wanka. Shi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah yana ga idan jinin mace ya ɗauke ko da ku bata yi wanka ba, idan ta yi tsarki mijinta yana iya kwanciya da ita. Amma fahimtar Mujahid bin Jabr rahmatullahi alaihi daga cikin tabi'ai, shi yana ga wajibi ne sai ta yi wanka, don an ce hatta yi tuhurna. So tun da tsarkin kala biyu ne, to ba mu da ikon toge ɗaya daga cikin tsarki biyun har sai in nasu ya toge. Ala ayi halin su yi wanka gabanin kwanciya da mace shi yafi dacewa. Idan miji iya da buƙatar ta, wannan shi yafi dacewa, kuma shi yafi nuna tsafta, kuma shi yafi nuna kamala ta halitta. Fa'iza ta taharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Allah ya ce idan suka yi tsarki sai ku zo musu ta inda Allah ya umurce ku, shine a kwanta da iyali gaba da gaba ko ta baya zuwa gaba kamar yadda muka yi bayani jiya, amma ba a luwaɗi ba, wanda wannan haramun ne, wanda yake wannan Allah ya tsine masa namiji. Idan mace ke ita ma Allah ya tsine masa ta buƙaci miji da yi. Saboda yanzu aka samu maza sukan nemi luwaɗi da matansu, sau da dama yana faruwa. Ko a Kaduna wancan karin da na muku muhadara na wuce Kaduna, akwai matar ta turo tambaya ta ce tun da mijinta ya aure ta bai taɓa kwanciya da ita ta gaba ba sai dai ta luwaɗi. Tun da ya aure ta bai taɓa nuna iya da sha'awanta a gaba ba sai dai a bayanta, kullum haka suke. So wannan yanzu ya fara zama ruwan dare. Babban dalili shine shaidan yayi wa maza da yawa wahayi cewa yin luwaɗi yana ba da kuɗi kuma yana ba da mulki. Shi yasa masu mulki da yawa daga mutum ya tsaya takara da yawan su sai yan kaɗan da Allah ya kare, to sai ya nemi wani ƙato namiji sai ajiye a gida yana luwaɗi da shi, wai wannan zai bashi mulkin, ba Allah yake bayarwa ba. Ya manta da qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Suna da yaƙinin yana ba da kuɗi. Yan kasuwa da yawa sai yan kaɗan da Allah ya kare, luwaɗi yau abin yabo ne a wurin su, ko babu daɗi za su yi, saboda sai an yi luwaɗi ake samun kuɗi. Sai ƙato ya ajiye gardi dan uwansa yana kwanciya da shi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haka matan ma yanzu a duniya akwai lesbianism, mace na kwanciya da mace, ya shigo har Najeriya, har ƙungiya suna da shi a yanzu. Allah ya kare iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Wannan dukkan min ashratis sa'a, yana daga cikin alamomin tashin kiyama ne. Ababen da babu abun sha'awa, me abun sha'awa tsakanin namiji da mace da namiji, me abun sha'awa tsakanin mace da mace, me a ciki gaba ɗaya. Allah ya ba mu mafita. Inna Allah, lalle Allah yuhibbu tawwabina, iya son mata masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu tsarki. Tuba, mu riƙa tuba daga zunuban da muka aikata. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Yana son masu tsarki. Tsarki daga jinin janaba ya shiga ciki, tsarki daga jinin haila ya shiga ciki, tsarki daga jinin nifasi ya shiga ciki. Tsarki kowane iri kika yi da ikon Allah, mutumin da ke tsarkaka daga najasa Allah yana son sa. Ni da ku Allah ya sa mu a cikin bayin da yake so. Aran ma za ka nemo mana wata aya?
واللائي يئسن من المحيض من
Aran ma ya taimaka mana da aya ta biyu a cikin suratul Talaq, aya ta 4. Allah ya ce wallahi ya isna minal mahid min nisa'ikum, waɗanda suka cire tsammani na yin jinin al'ada daga cikin matan ku, wato saboda shekarunsu yayi yawa. Da wanda yake da kyau mu tambaye kanmu, a wani shekara mace ke fara take cire tsammanin ɗaukewan jini? Malaman fikihu mafiya yawansu suka ce jini yakan ɗauke wa mace ta daina yin jini gaba ɗaya in ta kai shekara 50. Yar shekara 45 na jini, 46, 47, 48, 49, 50, mafiya yawan mata jini yakan ɗauke musu ne a shekara 50. Zai yi wahala a samu mace ta kai shekara 51 tana jinin al'ada. Daga shekara 50 a wannan lokaci jini yake ɗaukewa. Idan ya ɗauke, a mafiya yawan hali zai yi wahala kuma ciki ya shiga. Shine shekarun haihuwa an riga an wuce su, sai dai Allah kuma ya khluqu ma ya sha. Yana iya halitta abin da yake so, kamar yadda ya bawa Annabi Ibrahim haihuwa. Waɗannan ababe suna iya faruwa, yadda ya bawa Zakariya haihuwa. Duka waɗannan Allah yana iya, amma bisa ga ɗabi'a ta halitta, idan mace ta kai 50 years shine ƙarshen jinin al'adanta, idan ta daɗe ma kenan. Idan kuwa ta kai wannan wurin jinin ya ɗauke, to insha Allah ta'ala zai matuƙar wahala kuma a ce ta haihu. Wallahi lam yahidin, da kuma mata da ba su fara al'ada ba, su ma Allah ya magana a kansu. Wanda ba su fara ba kuma shine saboda ƙarancin shekaru. A bisa ga ɗabi'a, shekarun da in mace ta fara al'ada da gaggawa da gaggawa a wurin malamai shine shekara 9 da haihuwa. Akwai matan daga 9 years suke fara jinin al'ada. Shi yasa a yau sai ki ga yara 'yan primary school sun fara jinin al'ada. Dole a riƙa ilmantar da su, in ba haka ba kuma sai barna ta shiga ciki. Yarinya sai ta je makaranta jini ya zo ba ta sai da za ta yi da shi ba. Akwai ababen da dole sai kun yi haƙuri, kun rage kunyar da ba ta da asali don ku ilmantar da yara. In ba haka ba da dama yakan zo musu ba su yadda za su yi controlling ɗinsa ba. Kuma gara ki dage ki koya mata zan ki batta ya faru gare ta a layi kuma a yi abin kunya gaba ɗaya. So da ka iya da matuƙar muhimmanci a ga ilmantar da mata kamala da sanin me ya kamata. Mafhum? Don haka wannan aya ta yi magana akan shekaru na wanda suka wuce da wanda ba su fara ba. So da haka jinin al'ada mafi farawansa da wuri ga mace shekara 9, mafi daɗewansa shine shekara 50. Don haka mace idan ta samu zango mai tsawo na jinin al'ada tana shekara 41 tana yin sa. To kin ga kenan za ta zama babbar shehiya kenan a jini. In aka yi shekara 41 duk abin da ake yi an zama malami a cikinsa ko? Ya dace in ana neman ilimi zaki karantar da wasu, zaki musu bayanin yayi ake yin su, zaki musu bayanin kaza da kaza. Wannan a cikin ayar da Allah ya bayyana wanda suka cire tsammanin jini da kuma waɗanda da ba su fara ba, yana magana ne akan idda. Za mu riƙe ayar sai ran da Allah ya ba mu ikon yin darasi akan wannan din. Wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna, har zuwa mata masu ciki ajalin iddan su su haifi abin da ke cikin sa. Can ƙarshen aya Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda yayi takawa, yayi cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, ya bi abin da Allah ya ce a yi, sunna ta ce a yi, ya nisanci abin da fiyayyen halitta ya hana, sunna ta ce a bari, to Allah zai sauwaƙe masa al'amarinsa. Duk abin da kike nema idan kika yi biyayya zuwa ga Allah, kika yi biyayya ga annabinsa, alƙawarin Allah ne zai sauƙaƙe mana wannan al'amari din insha Allah ta'ala. Shi jinin al'ada yakan iya ɗauke wa mace. A asalinsa ma'anan jinin a cikin lugha shine ma'anarsa ainihin sailan, wato sailan shine kwarara. Ma'anansa a harshen Larabci kenan, literal meaning nasa shine kwarara, abin da ke kwarara. Wastilahan ma'anarsa a cikin istilahi shine addamu. Na farko jini ne, na biyu al-aswad wanda yake baki ne, na uku al-ghalidh wanda yake mai kauri ne, na huɗu al-kari ar-ra'iha wanda yake mai wari idan an sunsuna shi. Allajiri yajri min al-mar'a fi waqtin fi awqatin makhsusa min mawdu'in makhsusin, wanda ke fitowa a jikin mace a wasu zango na rayuwa keɓantattun lokuta daga wani wurin keɓantaccen wuri a jikinta. Asali jinin al'ada yana fitowa daga mahaifa ne. Wannan shine ta'arifinsa. Sai mu ce jini ne baki mai kauri mai wari wanda ke fitowa a wasu keɓantattun kwanaki a wata daga kuma wani keɓantaccen wuri shine mahaifa, ta wata keɓantaccen hanya da yake fita da. Wannan shine definition na jinin al'ada a cikin shari'a, wasu kenan, technical meaning nasa. Mafhum? Tayyib. A baya ga wannan, jinin al'ada yakan iya ɗauke wa mace in ta samu ciki.
Dalili malaman musulunci suka ce shine idan mace ba ta da juna, jinin yana zuba ne, saboda idan ya sauko ya taru, bayan kwanaki sun ja sai a kwararar da shi a zubar, a wanke mahaifar kafin wani ya ƙara zuwa. Idan mace ta samu ciki, ɗan da aka halitta yana a zama attached to her placenta, wato abin da ke linkin ɗinsu kenan shine placenta a cikin mahaifa, yana hada tsakanin ɗan da jikinta. To jinin sai ya daina zuba, sai ya zama ta jikin wannan wurin ɗan yake cin abinci. Shi yasa dalilin da yasa mace in tana al'ada ba ta jini, saboda wannan jinin yana komawa abincin ɗan ne. A lokacin da ɗan yake ciki ta wannan shi yake koma abincinsa. Duba yadda Allah yake sarrafa ababen da yake so. Idan ta haifi ɗan kuma, sauran jinin da ya taru ɗan bai ci bai fito duniya, to sai jinin ya gangaro a matsayin jinin biki, jinin nifasi. Kuma daga lokacin bayan ta yi tsarki sai da koma da ci gaba da jinin al'ada, don a yanzu yaron ba wannan kaɗai yake sha ba. Wani lokaci ba ta yin jinin al'ada, me dalili? Idan tana shayarwa, saboda shi jinin al'adan kuma yanzu sai a canja shi sai koma nono, shine ruwan nono da ɗaya yake sha. Idan aka yaye shi kuma shikenan sai ta koma yin jininta. So da haka shine abincin yaro yana ciki, idan ya fito shi yake komawa nono yake sha, idan aka yaye shi gaba ɗaya sai ya ɗauke. Akan samu wasu mata suna shayarwa kuma suna yin jini, to wannan su ɗauki ciki su samu juna biyu yana da sauƙi ko da suna shayarwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, a wannan hali malamai suka ce jinin ya ne yayi yawa, ya zama ya fi buƙatan abin da yaron yake so ya sha, to sai zama sauran dole ba zai tabbata a cikinta ba, sai a ware wanda ake buƙata 50 or 70% sai a ba wa yaro ya koma nono, sauran kuma sai ta ci gaba da yin al'ada tana zubar da shi. Don haka wannan shine hukuncin jinin yadda Allah ya yi hukuncinsa kenan. Baya ga wannan, ambatan jinin al'ada ya zo a cikin hadisai da dama. Daga ciki akwai hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha, lokacin da suka yi tafiya da fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi daga garin Madina zuwa Makka don yin umra. Sun zo dab da su shiga garin Madina sai jini ya zo mata. Tsammanin ta idan jini ya zo shikenan babu umra kwata-kwata, sai ta fashe da kuka. Saboda duk imanin mace da kuma juriyar ta yin kuka mai sauƙi ne. Wata mata ce maka kuka, in kace in sai ta yi. Mata kuka bai da wahala. Wata haka kawai babu dalili sai ta yi kuka. Ai duk binciken duniya ba haka kawai take so ta yi kukan ta yi. To kagan aka samu daskin da riɗi, shi kuma ya zo ga tana shi ma sai ya yi, sai su yi shi kenan ya fi. In aka tambaye me ya faru ne, ta ce ban sani ba. Kai kuma ya faru, ce ban sani ba, na ga tana yi ne ni ma na yi. Shi kenan an zauna lafiya. Dan ɗayan biyu ne, ko ka bata haƙuri ko ka yi. Idan ka ba da haƙuri ya fi wahala, amma an kai ma kai kukan to ta fi gamawa da wuri. Kana zuwa sai ka aje hula a ran ba sai ka ce barin ta yaki. Allah ya samu wanye lafiya, Allah shi samu wanye lafiya. A su da haka sai kawai ta fashe da kuka na Aisha. Manzo Allah sai tambaye ta me ne faru, ta ce jini ne. Budan bakinsa sai mai da maganar mai sauƙi. Iya daga cikin hikimar shugabanci ko ilimi, in aka kawo babbar matsala hankali mutum ya tashi, nuna masa matsalar karama ne, nuna mata matsalar yar karama ne. Sai ce wannan ai ba komai ba ne, inna hadha amrun katabahu Allah ta'ala ala banati adama. Yace wannan ai ba komai ba ne, wani al'amari ne fa da Allah ya rubuta wa dukkan mata ƴaƴan Adam alaihi salam. Ba wai laifi kika yi ba, ba wai Allah ya yi don ya hana ki ibada ba ne, abu ne da kowace mace na yi. Shikenan sai ya kwantar da hankalinta da suka je, ya ce ki duk sauran ayyuka ki bar yin dawafi a aikin haji. If alima yaf'al al-hajj ghayra Allah tatufi bi baiti hatta tatuhuri. Ki duk abin da ake a aikin haji, ki duk abin da ake a umra, ba za ki yi dawafi ba ne kadai sai kin yi tsarki, amma sauran ayyuka duka an ba wa mace damar yi. Don haka wannan hadisi ya ambata mana al'amarin da ya shafi jinin al'ada ga iyaye mata. Baya ga wannan akwai hadisi na Abu Sa'id Al-Khudri rahmatullahi alaihi da Imam Bukhari Allah ya gafarta masa ya kawo hadisi na 1951. Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo hadisi na 80. Fiyayyen halitta tsira da amincin sabata gare ce, alaysa idza hadatil mar'a lam tusalli wa lam tasum? Ai mace idan tana al'ada a ka'idar shari'a ba ta yin sallah ba ta azumi. Wannan shine sunna ta karanta. Duk matar da ke al'ada ba ta sallah ba ta me ba ta azumi. Lam tusalli wa lam tasum, ba za ta yi al'ada ba za ta yi azumi ba, sai dai daga baya za ta rama azumi, amma ba ta rama al'ada, a ba ta rama sallah afuwar, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ce babu a umarta mu rama ainihin sallah, amma azumi za mu rama shi. Wannan shine nuqsanu diniha, shine tawaya a cikin addinin mace, saboda Allah yakan jarrabi komai da tawaya.
Idan an ce tawaya ne, ba na kasu gabe ne gare ki. Ai musulunci shi kansa an ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A lokacin Abubakar Siddiq ya ce musulunci ya cika, in ya cika kuma sai tawaya. Me dalilin tawaya? Ba za a ƙara yin musulunci kamar yadda aka yi a zamanin manzon Allah da sahabbai ba har duniya ta ƙare. Ba zai taɓa cika musulunci ya amsa original sunansa na musulunci irin yadda annabi da sahabbai suka yi ba, sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum. Ko za a ƙara yi? Idan yau sahabbai suka dawo ga irin musuluncin da ake yi, ai za su yi mamaki. Musulmi yana sata, musulmi yana shan giya, musulmi yana satan kuɗin al'umma, musulmi yana fashi, musulmi yana zina, musulmi yana luwaɗi, musulmi na karya alkawari, musulmi na cin amana. Duk waɗannan ababen yau kafirai na yi, musulmai na yi. Ta yaya za su amince da cewa musuluncin mai kyau ake yi? Sai yan kaɗan da Allah ya kare a cikinmu, mu ma Allah ya samu a cikin kaɗan ɗin. A gaba na uku, na biyu, gaba na uku da ikon Allah shine aqallul haid wa aktharuhu fil qur'ani was sunna wal istihada ba'dahu. Gaba na farko muqaddima, gaba na biyu shine abin da ya zo na ambaton haida a cikin Qur'ani da sunna da ma'anarsu da hukunce-hukuncen da ke da alaka da su. Gaba na uku shine mafi kankantan kwanakin haida, wato jinin al'ada, da kuma mafiya yawan kwanakin, da kuma jinin da ke zuwa a bayansa shine jinin istihada. Menene mafi kankantan kwanakin jinin al'ada? Menene mafiya yawansa? A magana mafi inganci, jinin al'ada a nassi babu nassi da ya kawo mafi kankantansa, babu nassi da ya kawo mafiya yawansa. Idan muka duba littafin Jami'u Ahkamin Nisa, juz'i na farko, shafi na 179, da kuma Almuhalla ta Ibnu Hazmin rahmatullahi alai, shafi na 197, da kuma littafin Almughni na Ibnu Qudama, juz'i na farko, shafi na 308. Duka waɗannan malamai sun kawo cewa wala hadda li aqallil haid, babu iyaka na mafi kankantan kwanakin jinin al'ada. Babu wani nassi da ya ce ga mafi kankantan kwanakin da mace ke yi, wala li aktharihi. Sannan babu nassin da ya ce mafiya yawan kwanakin jinin al'ada 15 ne ko 17 ko 20. Babu nassi ingantacce. Wa inna ma maradda zalika ila al'ada, li'annahu lam yarid fil qur'ani wala sunna wala dalilun sahihun yadullu ala zalika. Asali sai a maida mace zuwa ga kan al'adarta tun farkon fara jininta, kwana nawa take yi, saboda nassi bai zo a Qur'ani ya ce mafi kankantan kwanakin su ne kaza ba, mafiya yawan kwanakin su ne kwana 15 ko 17 ba. Haka a cikin sunna bai zo ba, haka ba a samu wani dalili ingantacce da ya bayyana haka ba. Babu wani ingantaccen nassi a Qur'ani ko kuma a hadisi ko kuma wani ingantaccen tafsiri na Qur'ani ko a hadisi ko wani magana mai kauli mai ƙarfi wanda yu'tamadu alaihi daga cikin magabata wanda ya ce dole mafiya maximum days na al'ada su ne kwana 10 kaza. Duk da mun samu masabobinmu, malaman masabobin, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, sun yi ta bayyana, wata masaba ce kwana 13, wata 15, wata 17, duka Allah ya gafarta musu. Amma wannan ababin ijtihadi ne. A matsalan jinin al'ada malamai sun yi ijtihadi da yawa a kai, saboda a ka'ida idan Qur'ani ya kai makura wajen bayyana abu, ya aka saukar da ayoyi da yawa suka bayyana abu, to hadisai suna karanci a wannan abu. Me dalili? Don Qur'ani ya hudashar da hadisan. Matsala ɗaya, duba matsalar gado. Allah ya kai makura wajen bayyana rabon gado a kansa a Qur'ani, tun daga yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayaini. Allah bayyana rabon ƴaƴa maza, ƴaƴa mata, rabon mace ɗaya, mata biyu, mata uku, mata huɗu, rabon miji idan mace ta bar dukiya, rabon uwa, rabon uba, ina baffanu ke shigowa, ina ne ba sa shigowa. Qur'ani da kansa ya raba gado. Don haka in kika bi takaddun hadisai, hadisan da ke magana akan gado ƴan kaɗan ne, don Qur'ani ya hudashar da hadisi din. Idan kuma Ƙur'ani ya takura abu da yawa, to hadisai sukan yi yawa. Al'amarin da Ƙur'ani ya takura ya bashi a dunkule bai yi bayani ba shine kaman sallah, aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar rakin, su ne irin ayoyin. Ba inda aka bayyana karanta Fatiha ko yadda ake ruku'i ko me ake karantawa ko sujada ko zaman tahiya ko yadda ake miƙewa ko adadin raka'o'i, duka babu a Ƙur'ani. Wannan yasa a kowane littafi babin sallah hadisan suna da yawa. Saboda mai dalili? Ƙur'ani ya dunkula, hadisai suka ɗauki hukuncin fassara abin da Ƙur'ani ya dunkula. To a babin al'ada sai aka samu jarrabawa. Ƙur'ani ya dunkula iyaka. Aran ma ba mu ayoyi biyu, akwai ƙari ne?
Bayan waɗannan ayoyi biyu da ya ka, babu inda aka kira jinin al'ada kai tsaye. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wannan kawai tafsiri ne, ko a ce thalathu hiyad ko kuma a ce tsarki ake nufi. So tafsiri ne. Bayan wannan kana da wata? To guda biyun da ya kawo mana su ne abin da suka tabbata kai tsaye karar aka kira jinin al'ada. Kin ga Qur'ani ya takura, bai bayyana kwana nawa ba, bai bayyana kowace mace ta riƙe nata ba, so hadisai ma sai aka samu suka yi karanci. To wannan yasa babin jinin al'ada sai ijtihadi yayi yawa. Maimakon a samu hadisai su yawa da sai suka yi karanci. Amma duk da haka malamai masu ƙoƙarin istinbadin hukunce hukunce daga cikin hadisai, duk da ƙarancin hadisan da kuma ƙarancin ayoyin da suka yi magana a kai, sun yi iya ƙoƙari a rayuwa, sun yi iya ƙoƙari, sun yi ta cire hukunce hukuncen da suka dace da wannan nassosi din. Duk da haka kowace mace a ka'ida ba da ba mu ce duk matan duniya mafi kankantan jinin su kwana 1, mafiya yawa kwana 15 ko 16 ko 17. A ka'ida kowace mace akan fatawan jinin al'ada tana cin gashin kanta ne. Ko da mata biyu ne ko uku ko na huɗu, namiji ɗaya, a musu fatawa ɗaya bai yi ba. Dole kowace mace fatawarta na kanta ne ita kaɗai. Saboda haka Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya yi ta bin mata yana ba su fatawa. Daga cikin dalilai akwai hadisi na Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 207, hadisin Ummu Habiba radiyallahu anha, da ta zo wajen Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi tana masa complaining akan jini, sai ya ce mata: "Umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki thumma ightasili wa salli." Yace ki zauna gwargwadon kwanakin da kike na jinin al'ada. Da kika fara kwana nawa kike? Misali tace kwana 6, sai ce to ki je ki ta yin kwana 6. Idan ki ya kai kwana 7 ko 8 ko 9, to ba jinin al'ada ba ne wannan. A mafiya yawan lokaci rukudatun mina shaidan ne, rudarwa da shaidan yake so ya yi wa mata, sai ya riƙa ƙoƙarin tunkuɗo jini na ainihin cuta a bayan jinin al'ada don ya hana ku yin sallah da yin azumi da sauran bautan Allah. Amma kowace mace sai ce: "Umkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki", ki zauna iya gwargwadon kwanakin da kika san kike yin al'ada, kar ki wuce waɗannan kwanakin. Iya kwanakin da kika san kina yi, to ki zauna iya kwanakin. A nan bai ce miki je ki kwana 10 ba, bai ce kwana 15 ba. Inda akwai iyakan kwanaki, maximum days na al'ada, da ya ce ki je ki 15 days ko ki je ki 17 days ko ki 20 days. Sai ya ce ki je ki zauna iya kwanakin da kika saba. Don haka idan za a yi wa mace fatawa kan jinin al'ada, sai ya ce da kika fara kwana nawa kike? Eh, kwana 5 ne. To ki je ki riko da kwana 5 ɗinkin nan. A wurare kaɗan ne matuƙa da gaske ake iya samu ya saba 5 ɗin da kika fara da shi. In kwana 6 ne, to je ki riƙa yin kwana 6. Idan ya haura kwana 6, a kashi 99.9 na lokaci ba jinin al'ada ne ya biyo baya ba, jinin istihaza ne, jinin cuta ne. Idan kwana 7 ne, je ki ta yin kwana 7 din. Mafiya yawan mata suna yin jinin al'ada ne daga kwana 5 zuwa 7 mafiya yawa. Sai kuma a nan ɗin sun fi kwana 6 zuwa 7, mafiya yawa suna 6 to 7 days ne. Amma duk da wannan bai ce je ki kwana 7 ko kwana 8 ba. A inda ake iya ba da kwana 6 ko 7 shine matar da tun fara jininta na farko ya fara da jarrabawa, kamar yadda hadisin Muslim ya kawo, da ya ce ki je ki zauna kwana 6 ko kwana 7, sannan ki riƙa yi a kowane wata sallah na kwana 23 ko kwana 24. Za ki yi sallan 23 days ne idan kin ɗauki kwana 7, za ki yi 24 days ne in kin ɗauki kwana 6. Sai ce ki je ki ta yi haka. To matar da jini ya fara mata tun da ta fara a ruɗe ne, bai tsaya ba, kuma an gagara gane kansa, to ita fatawar da ake bata, saboda aghlabiya majority na mata suna 6 to 7 days ne, sai a ce ki je ki kwana 6 ko kwana 7. Wanda daman tun farko bata samu tsayayyen jini da ya zo babu ruɗani balle ta gane kwanaki nawa take yi. Amma wanda ta san kwanakin da take 6 ne ko 7, to sai ta riƙe kirgenta na 6 ko na 7 din. Idan kuma al'adan na canja mata daga zango zuwa zango, to idan ta kaura daga wani zango ta koma zango, sai ta canja kirgen. Akwai matan da idan jini ya zo a farkon wata suna kwana 6 ne, amma an ƙarshen wata ne kwana 7. To wannan ya halatta su riƙe kirge biyu. Idan ya zo farkon wata, to in ya kwana 6 sai ki ci gaba da ibada. Idan ƙarshen wata ne, to sai ki bari ya sai yayi 7 days. Idan kwa jinin ya ɗauke kafin ma kwanakin da kika saba jini su cika, kin saba kwana 6, yanzu ya ɗauke a kwana 4, ya halatta ki yi wanka ki ci gaba da sallanki da azumi. Wannan kwanakin naki su ne mafiya yawan kwanaki, amma fa yana iya zuwa ƙasa da haka wani lokaci. Mafhum? Tayyib. So daka Fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi kan ba kowace bata fatawa da kanta ne. Don haka matan mutum da za samu mata huɗu, wance na yin kwana 5, wance na yin kwana 6, wance na yin kwana 7, wance na iya kai kwana 8. To kowace sai ta riko da iya kwanakinta. Wannan yasa hadisi bai fito fili ya ce mana mafiya yawan kwanakin 15 ba, saboda mata na sabawa daga halitta zuwa halitta. Yadda muka san akwai saɓani na halittan girman jikinmu, wani a cikinmu ya fi wani nauyi, wani a cikinmu ya fi wani tsawo, wani a cikinmu ya fi wani cin abinci ko shan ruwa, duka da makamantansu. To hatta jini haka ne, abinda wata take fitarwa a jikinta ya fi wadda wata take fitarwa. So da tun da haka ne ba zai iya wa a tara su waje ɗaya ba. Hatta jinin adadinsa da yawan zubansa wani lokaci ya ta'allaka da environment da mutum ya samu kansa. Gari ne mai zafin rana ko mara zafin rana, ya ta'allaka lokaci da irin abincin da ake ci, duk iya da tasiri. Yadda muka san jini na karuwa da wasu 'ya'yan itatuwa da ake ci ko wasu abubuwa da ake sha, idan abu ya faru sai a ce je ki riƙa cin kaza ko ki sha kaza. To haka shi ma al'amarin jini yake. Don haka ba zai iya yiwa a tara mata gaba ɗaya ɗora su akan fatawa ɗaya ba. Kowace mace ana ba ta fatawarta ne akan kanta ita kaɗai, ba tare da an haɗa ta da wata mace ba. Don haka a ka'ida sai ki ɗauki irgenki, kwana nawa ke? Kwana 6. Duk time da jini ya wuce kwana 6, in babu wani dalili la budda min zalika da aka san da shi, to ki ɗauka jinin da ya biyo bayansa jinin istihada ne. Saboda Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce shaidan iya da wani dabara, yakan sa mata su yi ta zubar da jini don ya hana su yin sallah da yin azumi. Don shaidan yana shiga jikin mutum. Shi yasa hadisin Bukhari ya ce inna shaitan yajri min ibn adam majrad dam. Shaidan yana shiga jikin dan adam yana gudana kamar yadda jini yake gudana. Da wannan Ibn Usaymin rahimahullah cikin Ahkamul Ibadat ya ce shi yasa a Ramadana tunda mutum bai cin abinci, gudanan jini yakan yi sauƙi, yasa shaidan bai iya shiga jikin mutum a Ramadana. Dalili shine bai samu ya sake yana kuntata, shaidan na shiga jikin mutum. Ai mun sha jin ana ruqiya ko a ƙasar mu ana magana shi ko ba ma ji. So da haka wannan yana iya faruwa a samu damul istihaba. So da haka idan kwanaki jini ci gaba da zuwa, kina iya gane jinin na al'ada ne ko na istihaba da launinsa. Kuma dole mata su zama suna da kula da kalan jinin al'ada, jini ne baki ne, mai kauri ne, mai wari ne. Amma jinin istihaba ba haka yake ba. Shi jinin istihaba ana kiransa da jaryanu dam fi gairi awqatil haid wan nifas aw muttasilan bihima. Jini ne da yake zuwa bayan jinin al'ada ko bayan jinin nifasi, yana ma iya saduwa da su a wani lokaci. Ana iya kiransa da cewa damun nazif. Damun nazif shine ake cewa sihirun nazif, ko da malaman da ke magana akan jinin istihada na cuta da ke zuwa da sihiri, sai a ce masa sihirun nazif. So duk wannan sunansa ne. Shi yakan zo da bayan jinin al'ada ko bayan jinin haihuwa yake gudana, amma yana da bambanci da jinin al'ada. So idan kina iya gane bambancin launin, idan kwana 6 sai ki kula da launin. Zai yi wahala idan kwana 6 kike baki ga launin ya canja ba. Idan ya canja na istihada ne, to jinin istihada baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana kwanciya da iyali, duka wannan baya hanawa a ciki. Wannan bi ijma'il ulama, malamai ijma'i suka yi akan cewa wannan baya hanawa. Ijma'i ne cewa jinin cuta, jinin istihada baya hana sallah, baya hana kwanciya, baya hana azumi. Mafhum? Tayyib. Banda wannan, akan al'amarin jinin istihada akwai hadisin na Aisha radiyallahu anha, riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, wanda ya kawo shi a hadisi na 228. Imam Muslim Allah ya gafarta masa ya kawo hadisi na 262 cewa Fatimatu bintu Abi Hubaysh ta zo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, faqala tace ya Rasulallah, ya manzon Allah, inni lalle ni ustahadu haidatan kathira, ina yin jinin al'ada, jinin istihada, jini mai yawa, ina yin jini wanda yake mai yawa. Fala athuru, bana samun tsarki idan jinin ya fara zuwa mun na cuta, wato bayan jinin al'ada, jinin cutan nan sai ya kwana 20 da yan kai bayan na al'ada ya ɗauke gaba ɗaya. Afa ada'u sala, zan bar yin sallah ne gaba ɗaya idan ya ci gaba da zuwa? Qala la, sai ya ce mata a'a, karki bar sallah. Inna ma zalika irkun wa laysa bihaidin. Duk jinin da ya zo bayan jinin al'ada yake ta kwarara ɗin nan ba jinin al'ada ba ne, kawai jinin cuta ne.
Fa idza aqbalat haidatuki, idan al'adar ki ta fiskanto ki, kwanakin da kike yin al'ada, fada'i sala, sai ki bar sallah. Wa idza adbarat, idan kwanakin ki na al'adar nan suka kare, kwana 5 ko 6 ko 7, sai ya ce mata fagsili anki dama, kawai wanke jinin ki, wa salli, ki ci gaba da yin sallanki. Jinin da yake biyowa bayan nan jinin cuta ne, ba na al'ada ba. Amma mata da dama, shekaru da yawa an daɗe ana hana mata yin sallah. Tana kwana 6, yanzu ya kai kwana 12, sai a ce ai jinin al'ada ne, za a ci gaba da ƙara har ya kai kwana 15. Bil hakika wannan bai tabbata ba a sunna, kuma akwai hatsari. Duk waɗannan sallah kina cikin tsarki amma sai a hana ki yin sallah. Kuma al'amarin sallah gashi da rikici da yawa, wanda malaman sunna da yawa suna da fahimtar wanda ya bar sallah da ganganci ko ya rama Allah baya so. Sai dai in akwai ƙarancin ilimi, kamar irin na mace a bata fatawa akan jahilci, ita kuma ta karɓa da zuciya mai kyawu, to a nan ba za a hana ba. Amma mu kiyaye duk abin da za mu yi, mu tabbatar mun samu ilimi ingantacce gabanin mu aikata shi. Mafhum? Tayyib. So haka jinin istihada shine jinin da ke iya zuwa bayan jinin al'ada ko jinin haihuwa. Amma a wani lokaci jinin istihada yakan zo mustaqillan, mai dogaro da kansa, bai makwafta da jinin al'ada kuma bai makwafta da jinin haihuwa. A ran ma cikin Qur'ani akwai inda aka yi magana kan jinin istihada kai tsaye? Kalmar jinin istihada bai zo a Qur'ani ba. A ran ma kun san wayayye ne a Qur'ani. Kamar yadda wata ta waye a Bauchi, ta san kowane lungu a Bauchi, za ta shiga anguwar jaki, za ta shiga anguwar mahaukata, za ta shiga anguwar gwallaga, za ta shiga anguwar makafi, ko ina ta shiga, kuma kowane lungu za ta fita. To shi aran ma haka yake a Qur'ani. Idan ya zazzaga, idan kika ga bai gano wurin ba, to insha Allah babu wurin ne. In akwai, daga an yi kwatance sai ya gano wurin. Ina ga wannan wayewar nasa akwai morewa ko? Mutum ya zama Qur'ani ya waye, ai yafi wayewa a gari ko? To Allah ya yawaita mana wayayyu a Qur'ani. Allah ya sa zuriyar mu gaba ɗaya su ma su zama wayayyu a Qur'ani. Babu wayewa a duniya da ya kai wayewa a Qur'ani. Ya zama mutum yana zaune, duk inda aka shiga a Qur'ani ya waye, me ake nema zai shiga ya ɗauko ya kawo. Wani kuma yana nan duk lungunan Abuja ya sani, amma ba Fatiha, fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Akwai su da yawa, duk taɗin duniya ya iya, duk yadda aka iya neman kuɗi ya waye. Daga ya zo nan sai ya ce duk nan fa ba fakanaiza, fa ba fakanaiza, yayi ba fakanaiza a wurin nan ba, ai ba injin nika. Shi dabararsa ta neman kuɗi ne, amma ana hayya ala sala, shi hankalinsa baya wurin iya tunanin babu injin nika, an kafa injin nika za a samu kuɗi. Ai wayewa mai fa'ida shine wayewa a Qur'ani. Allah ya wayar da mu gaba ɗaya Qur'ani. Kaifa yu'rafu ikbaluhu wa idbaruhu? Ta yaya ake iya gane jinin al'ada ya fiskanto, kuma ta yaya ake gane jinin al'ada ya juya da baya? Yu'rafu iqbaluhu biddaf, ana iya gane fiskantowansa biddaf'a, da lokacin da yake tunkudowa, minad dami, na jini, fi waqtin, a cikin lokaci, bi imkanil haid, wanda ake tsammanin jinin al'ada na iya zuwa a lokacin. Duk time da kike tsammanin jinin al'ada zai iya zuwa a lokaci sai kika gan shi, to jinin shine na al'ada din. Musamman idan kin kula da launinsa da warinsa da kaurinsa. To wannan shine yadda ake ganewa. In dai jini ya zo, to shike ne ya ikbali, in dai a kwanakin da ake tsammanin sa ne. Idan ba kwanakin da ake tsammani ba ne, to zai yi wahala ki duba ba ki ga cewa ya zama jinin istihaza, wato jinin cuta ba. Kina iya gane wannan ta inda shi zaki duba launin, zaki duba warinsa, za kuma ki duba kaurinsa. Jinin istihaza bai kai jinin al'ada wannan a waɗannan siffofi din ba. Wa imma idbaruhu, amma juyawansa, yu'rafu zalika bin qita'id dami, ana iya gane wannan idan jini ya yanke, bisufura, ko kuma a ga abu fatsi-fatsi na fita a al'auran mace, wal kudura, ko kuma wani abu da yake ruwan ƙasa-ƙasa, ruwa fatsi-fatsi mai haske ko kuma ruwan ƙasa-ƙasa wanda ba jini ba ne. Idan aka ga ɗayan biyun waɗannan ababe, to da ikon Allah jinin al'ada ya ka ɗauke. Akwai hadithi da wasu malamai sun kai shi hasan bi turkihi wa shawahidihi, na Ummu Atiya radiyallahu anha. Wasu malamai sukan fitar da illa karimi a cikin isnadin, amma malaman sunna sun tabbatar da cewa yuhtajju bil hadith, ana iya kafa hujja da hadithi din. Tana cewa kunna la na'uddu sufra wal kudra ba'da tuhuri shay'a. Idan kwanakin mu na al'ada ya kare, mun yi kwana 5 ko 6 ko 7 da muka saba, jinin da ke biyowa baya sai muka ga ya koma fatsi fatsi ne yake fita, ko kuma wani abu fatsi fatsi, ko kuma wani abu ya zama da kama da ruwan ƙasa amma ba jini ba. Ta ce wannan ba ma irga shi saboda mun san ba jinin al'ada ba ne.
So jinin istihada ba a ce ki irga shi ba dama. Wanda aka ce ki irga shi ne na al'ada, shine kike da kwanakin da kike yi yake yana ki sallah da azumi da kuma mu'amala ta zamantakewa da abokin zama. To wannan shi ake irgawa. Amma jinin istihada malamai sun yi ijima'i. Ijima'i ne gaba ɗaya cewa baya hana sallah, baya hana azumi, bai hana kwanciya, bai hana kiyin komai. Inda kawai aka tsananta idan jinin istihada yana da yawa shine kawai ba za ki yi sallah ba sai lokacin sallah ya shiga. Daga kin ji ana kiran sallah, hayya ala sala, ko agogon ki nuna miki asalin time din sallah, sai ki je ki yi tsarki, ki sabunta alwala, sai ki yi sallah. Bi ma'ana ana sabunta alwala inda kulli salatin, yayin kowace sallah za a je a yi tsarki, sai a sabunta alwala, sai a zo a yi sallah. Ko da kwa jinin na zuba baya hana a yi sallah. Mafhum? Tayyib. Baya ga wannan, daga abubuwa guda biyu da ake iya ganewa da shi, ana iya gane sufura da kudura ɗin na da cikin alama. Ana iya ganewa kuma a halaye guda biyu cewa jinin ya ɗauke. Na farko aljufuf, shine bushewan inda jinin ke fita. Ana iya gane bushewa, malamai suka ce shine an taji alil mar'a qummashan aw nuqa aw qummashan fi farjiha, shine mace da sanya wani tsumma ko auduga a gabanta, sai ta duba ta gani shin akwai jini a kayi ko babu. Idan ta ga bushewa ta fito da shi wannan auduga din ko kummash, wato kummash shine kamar wani towel ko wani hankacif, idan ta saka ta a ciki ta taba ba ta ga jini bai fito ba, to alamar aljufuf kenan, shine alamar bushewa. Sai kuma na biyu akwai alqassa albaida, wato farin abu da ke fita, shine ma'un abyad, wani farin ruwa ya kharuju minar rahim, wanda ke fita daga cikin mahaifa ba da inqita'i damil haid, bayan jinin al'ada ya yanke. Ba da inqita'i damil haid ya kharuj, bayan jinin al'ada ya kare, to akwai kassa baida, farin ruwa da ke fita tun daga cikin mahaifa a gurbin ruwa, a afwan, a gurbin jinin. To waɗannan su ne halaye guda biyu da ake ganewa. As-sufra wal khudra, wannan ba jini ba ne, idan yana zuwa istihaba ne. Ana gane ɗaukewan jini aljufuf, bushewa na wajen da jini ke fita. Na biyu fitan ƙasa baida, farin abu. Duk inda aka samu ɗayan biyu, ko bushewan wurin ko fitan farin abu, to jini ya ƙare. Idan kuma ba a samu bushewan wurin ba, ba a samu fitan farin abu ba, sai aka ga wani abu kala ya fito, to anan sai ya koma istihaba. Anan yana komawa istihaba. Mafhum? Tayyib. Wannan shine matsayin hukuncin istihaba. Malaman musulunci sun ba da fatawa da cewa ya halatta idan akwai bukata. Idan akwai bukata, mace na iya shan ƙwaya don ɗaukewan jini. Kama a kwanakin aikin hajji da take so ta yi, wani hali ta samu kanta ciki cewa zuwan jinin zai yi interrupting ɗinta, sai take so ta ɗan yi delaying, to a wannan hali ya halatta a sha pills don ɗaukewan jinin al'ada. Ibn Uthaymin, Sheikh bin Baz, Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzan rahmatullahi alaihim sun ba da fatawan cewa ya halatta a sha ƙwaya don jini ya ɗauke saboda halin da aka samu kai a ciki. Mafhum? Tayyib. A wannan hali halal ne a sha ƙwaya insha Allahu ta'ala in akwai uzuri, amma kada ya zama al'adan ki ne kullum sai kin sha ƙwaya. Akwai mazan da suke iya matsawa mata su riƙa yawan sha ƙwaya don hana ciki. Hana ciki na yi magana a baya kaɗan, abu ne da ake iya yi in akwai dalili na shari'a wanda ke da alaƙa da lafiyar uwa ko lafiyar ɗa ko wani abun da ya kama da wannan. In ba haka ba, to akwai hatsari a ciki, yana zuwa da difficulties da yawa, sai ta wahalar da mace, ya ruɗa mata jininta gaba ɗaya, ta gagara gane jinin al'ada da jinin istihaza ɗin gaba ɗaya. Shi kuma mai gidan bai dame shi ba, shi dai ba wanne yake bukata ba, buƙatar kansa, sha'awarsa ta dame shi. Bilhaƙiƙa wannan fitina ce wacce take mai girma. Wajibi ne maza su zama masu tausayin matansu. Ba daidai ba ne mai gida ya zama ya ruɗa al'adan iyalinsa babu dalili mai muhimmanci na shari'a, ya zama maslahar kansa ya dame shi. Idan kuma ya zama kullum kina shan magani kada jini ya zo, idan fa jinin ya taru yayi yawa baya fita a jiki, kuma akwai fitina wani lokaci. Tun da daban an yi shi don ya fita ne, shan ƙwayan bai hana production na jinin, to ana ta producing ɗinsa kuma baya fita, kuma babu ɗan da yake shansa. Wani lokaci sai ga mace na kumbura babu dalili, wani lokaci sa mata ɗumin jiki babu dalili, wani lokaci ka sa mata yawan ciwon kai, wani lokaci yawan ciwon ciki.
Me dalili? Saboda jinin yana so ya fita, an hana shi fita. Ba hana production ɗinsa ba, ma an hana shi fitowa. Drum ne kika saka pipe na ruwa a ciki, kika kulla ko ina, ya cika ya cika, in babu inda zai fita ai ko fashewa zai iya yi. Idan ko ba haka ba, dole sai ya yi creating hanya. In dai zai shiga, karfinsa ya kai ƙarfin da dole sai ya shiga, to kuma dole sai ya fita. Idan ko kafin ya yi barnar da zai fitan kuma zai iya shiga inda ba a buƙata ya shiga. Shi yasa ya halatta a sha pills, amma idan buƙata ta kama aka dan sha, to a dan bawa mace dama na wani zango ta dan ajiye kuma ta samu daman yin jinin, saboda rashin yinsa kuma wata fitina ake iya shiga ciki. Don daman wani abu ne da Allah ya rubuta wa mata. Canja ɗabi'a yana da matuƙar wahala. Ana iya ɗan delaying kaɗan. Ɗabi'ar mutum zai iya delaying, ya saba cin abinci da safe da rana da dare, idan ɗabi'a ta canja zai iya ƙetare ɗaya, amma a ce kullum ya ƙetare, ya rayu babu cin safe, ba rana, babu dare, gobe babu safe, babu rana, babu dare, to za a shiga wata duniya ta daban kuma. Ana iya tsallake ɗaya idan buƙata da kama, ko biyu in ya tsananta, amma gaba ɗaya kwana 3 ana tsallake ba a cin abinci, to kuma za a fita daga duniyar rayuwa zuwa duniyar mutuwa. Kuma ko ba a mutum ba an mutu, don mutum ba zai iya yin komai ban baya ci. So da haka sai a riƙa gamsar da maza akan irin waɗannan ababe ɗin, a riƙa ɗaukan mataki da ya dace. Mafhum? A tayyib. Sai damun nifas na biyar, magana akan jini na nifasi, wato jinin haihuwa. A jinin haihuwa a ka'ida da malamai, idan mace daman ta yi jinin al'ada tana yin sai ta samu ciki tana daina yi, kamar da na bayani, sai koma nono, afuwan abinci da yaro ke ci through placenta. Bayan wannan ya wuce, idan ta haihu, to jinin da ya taru wanda yaron bai ci abinci ba shi yake fitowa ɗan kaɗan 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 a matsayin jinin nifasi, wato jinin haihuwa. Shine jini na uku. Mun yi magana akan jinin al'ada, mun yi magana akan jinin istihada, yanzu muna magana akan jinin nifasi. To yana fitowa shi a mafiya yawan lokaci kaɗan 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 ne. Kuma baya ga wannan, a ka'idansa malaman fiqihu suka ce a ka'idansa a wurin malaman fiqihu ba yi da mafi kankantan kwanaki da yake fitowa. Babu kwanakin da za ce shine mafi kankanta, babu hadisi da ya kawo, amma mafiya yawan kwanakinsa shi an samu nassi da ya kawo. Shi kamar da muka ce jinin al'ada bayi da kwanaki mafiya yawa, to shi wannan iya da shi. Akwai kwanakin da in kika yi jinin na fita, to ko ya haura ba jinin haihuwa ba ne. Waɗannan kwanaki shine 40 days. Shine nawa? 40 days, wato kwana 40. Kanatin nufasa'u taqudu ala zamani rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da nifasiha 40 yawma. Mace mai haihuwa takan zauna a zamanin manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi bayan haihuwanta na kwanaki ɗaiɗai kwana 40. Wannan shine kwanakin da mata masu nifasi suke iya zama. A baya ga wannan, daga cikin ka'idodinsa, yaushe ne ne idan ciki ya lalace ake iya cewa cikin jinin da ya biyo bayansa na nifasi ne? Malamai suka ce, fukaha suka ce shine cikin da ya kai kwana 81 a jikin mace zuwa 90 days. A ka'ida an cika halitta 81 to 90 days, halittan da ta cika, amma ba a ce an hura rai ba. Hura rai ne sai ya kai 120 days, wata 4, kamar yadda hadithi ya kawo, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi yawma 40 yawman nutfa, da kuma farkon hajji, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. A ka'idan hura rai shine 120 days, amma cikan halittan jariri namiji ko mace a cikin mahaifa shine kwana 81 zuwa 90 days. So da haka idan mace cikinta ya kai 81 days, sai wannan cikin ta yi barinsa, inda ya kai kwana 81 sai ta yi barinsa, to a ka'ida jinin da ya biyo baya jini ne na haihuwa, ba za ta yi sallah ba, za ta iya yin wannan kwana 40 ya tsawaita ba ta sallah ba ta azumi a matsayin jininta ne na haihuwa. Amma matuƙar bai kai 81 days ba, kamar kwana 75 sai cikin yayi aka yi barinsa, to a wannan hali idan jini ya zo a baya ba jinin haihuwa ba ne, don daman halitta ba ta cika ba, ya koma jinin cuta, wannan ba zai hana sallah ba, ba zai hana azumi ba. Mafhum? Tayyib. So da haka yana da kyau mu yi ƙoƙarin kiyaye wannan hukunci din insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu ikon dacewa. A don haka jinin haihuwa bayi da mafi kankantan kwanaki, Amma yana da mafiya yawan kwanaki. Kuma malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya, idan jinin ya ɗauke bai kai 40 days ba, wata za ta yi kwana 15 sai jinin aihuwa ya ɗauke. To in bai kai 40 days ba sai ya ɗauke, sai ki wanka. Mace za ta iya wanka da ci gaba da sallah, ta ci gaba da yin azuminta, ta kuma ci gaba da mu'amala da abokin zamanta kamar yadda shari'a ta halattar mata. Wannan shari'a bata hana ba. Allah ya taimake mu. So da haka ka'ida ba a wuce waɗannan kwanaki 40 din, saboda hadisi na Abu Dawud ya kawo cewa kanatin nufasa taqudu ala ahadi rasulillah ba'da nifasiha 40 yawma. Hadisin Abu Dawud hadisi 307 da hadisin Tirmizi hadisi 139, hadisi ne na Ummu Salma radiyallahu anha, tace mafiya yawan kwanaki da muke in mun aihu shine kwana 40, ba ma wuce kwana 40 insha Allah ta'ala. Baya ga wannan, malamai sun yi ijma'i da cewa a dukkan abin da ke haramta ga mai jinin al'ada to yana haramta ga mai jinin nifasi. Kwanciya da mai gida a biya buƙata haramun ne a cikin jinin al'ada, haka haramun ne a jinin nifasi. Abin da ke zama makaruhi ga mai jinin al'ada makaruhi ne ga mai jinin nifasi. Abin da ke zama halal ga mai jinin al'ada ta to mai jinin nifasi ma halal ne. Babu bambanci wajen hukunce-hukunce na sallah da azumi da mu'amala da abokin zama da duk wani abin da za a yi tsakanin jinin al'ada da jinin haihuwa. Imamu Shaukani rahmatullahi alaihi cikin littafinsa na Nailul Autar, juz'i na farko, shafin 286, ya ce babu bambanci kwata-kwata bi ijma'il ulama. Malamai sun yi tarayya akan babu saɓani tsakani. Saboda haka duk abin da ya haramta ga mai al'ada ya halatta ga wanda ta haihu, har sai ta gama wannan kwana 40 ko jinin ya ɗauke before ta yi kwana 40 ɗin. Duk abin da ya halatta ga mai al'ada ya halatta ga mai nifasi. Duk abin da ya zama makaruhi ga mai al'ada ya zama makaruhi ga mai nifasi. Sai na shida insha Allah ta'ala, ahkamun wa fawaid tata'allaq bid-dima at-tabi'iyya lin-nisa. Wasu fa'idodi da hukunce-hukunce da ke da alaka da hukunce-hukuncen mata da ke da jini na ɗabi'a, musamman jinin da ya shafi jinin al'ada da jinin haihuwa. Waɗannan guda biyu. Ajma'al ulama ala anna al-ha'id yahrumu alaiha as-salah. Malamai sun yi ijma'i cewa dukkan matar da ke al'ada haramun ne ta yi sallah. Tahrumu sala alaiha, sallah haramun ne gare ta. Tahrimu salah, sallah ta haramta a kanta. Duk matar da ke al'ada, as-sala haramun alaiha, la yajuzu an tusalli, baya halarta ta yi sallah a cikin wannan hali. Aƙidun da ke ga mace tana al'ada ta yi sallah, akwai wasu aƙidu a yanzu da ake ce musu wai qur'aniyun, su suna ga mai mace mai al'ada za ta yi sallah. Wannan bata ne, halaka ne, bai tabbata ba. Sai kuma akwai wasu mutane a da 'yan ƙasar Iraki wanda Aisha radiyallahu anha ke ce wata a huririya anti, shin ke mutumiyar hurura ne? Saboda su mutanen wurin a zamanin sun mace na al'ada suna ba ta damar ta yi sallah. Bilhaƙiƙa wannan bai tabbata ba a shari'a. Sallah mace ba ta yi idan tana cikin halin jinin al'ada insha Allahu ta'ala, kamar yadda hadisin na Aisha radiyallahu anha ya kawo a Bukhari, hadisin 321, da hadisin Muslim hadisin 265. Aisha radiyallahu anha tana cewa kunna nahidu ma'an nabi fala ya'muruna bi qada'i salah. Mun kasance muna al'ada muna tare da annabi tsira da aminci tabbata gare shi, amma baya umurtan mu da rama sallah. Na biyu, idan mace ta yi halin ta yi al'ada, al'adarta ta zo mata kubailil asr, gabanin yin sallar la'asar, ana dab da watakila a yi la'asar, lokaci ya yi kamar ƙarfe 3:35 misali na rana. A ka'ida wasu malamai suka ce yana zama wajibi idan jinin ya ɗauke sai ta rama a zahar da la'asar. Me dalili? Saboda asali a ka'idar shari'a, musamman a halin darura, a zahar da la'asar lokacin su ɗaya ne na sallah. La'asar, azahar da la'asar lokaci ɗaya ne, magariba da isha lokaci ɗaya ne, isha lokacin ta daban ne. Akwai misalai a Qur'ani, aran ma ba mu koda guda ɗaya ciki. Aqimis salata tarafayin nahari.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah ya ce aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibuna sayyi'at.
Ku tsaye da sallah tarafayin nahari, bangarori biyu na rana. Su ne ɓangaren farko shine ba'ada zawal, shine azhar da la'asar lokaci ɗaya Allah ya kira. Bangare na biyu lokacin faduwar rana, magariba da isha lokacin su ɗaya. Sai ya ce wa zulafan min al-layli, wani ɓangaren dare isha kenan. Ko aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. A nan wurin ma lokaci uku Allah ya kira. So da haka a hali da yawa azhar da la'asar na cin lokaci ɗaya. Shi yasa idan ana halin tafiya sai a hada azhar da la'asar, sai a hada magariba da isha, ko kuma a halin ruwa ana hada azhar da la'asar, magariba da isha, ko kuma a halin alkhawf tsoro ana hada azhar da la'asar, magariba da isha. Waɗannan salloli ana iya hada su a waɗannan a wasu halaye. Mafhum? Tayyib, kula ga wannan a waɗannan halaye a shari'a ya halatta hada. Don haka sai wasu malamai suka ce idan mace jini ya zo mata kamar misalin ƙarfe 3:35 amma ba ta yi azahar ba, suka ce to idan ta yi tsarki sai ta rama azahar da la'asar. Sai dai akwai malaman da sun saba wannan fatawa kamar Imamu Malik, Malik bin Anas bin Malik bin Abi Amir, haka Imamu Abu Hanifa, haka Shekul Islam rahmatullahi alaihi. Shekul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa juz'in sa na 23 shafi na 235 ya ce ba mu da dalilin wajibta mata yin sallah. Amma sauran jumhur ɗin malamai kuma bayan wannan suka ce ta yi sallan shi ya fi dacewa. Saboda mai dalili? Ai ba ta yi azahar ba kuma lokacin babu jinin a kanta. Ta yi jinkiri ko tana halin tafiya ne ko wani halin hada sallah, sai kuma la'asar ta sako kayi kuma sai jini ya zo. So haka suka ce matuƙar lokacin ɗaya ya yi to za a yi. To haka yake ga magariba da isha. Ba ta yi magariba ba sai lokacin isha ya shigo. Za ta yi isha, magariba da isha sai jini ya zo. Suka ce to za ta rama magariba da isha time da jini ya ɗauke mata. Wannan bisa ga fahimtar su kenan, amma waɗannan malamai uku suna da fahimtar su, suna ga ba sai ta rama ba, Allah ya yafe mata. Saboda mai dalili? Ai idan suna azahar da la'asar na hada lokaci ɗaya, to tun da lokacin la'asar ne ya shigo, ai na azahar din bai fita ba ga wanda yake hada sallah. So wanda ya fi nutsuwa da shi, a rama ko kada a rama? Idan aka rama ya fi samun ba da nutsuwa a cikin zuciya. Haka ne ko? Allah ya taimake mu. Baya ga wannan, malamai sun yi ijma'i akan cewa mace mai jinin al'ada da mace mai jinin haihuwa ba sa yin azumi kuma ba sa rama, amma suna ramawa. Mace mai jinin al'ada da mace mai jinin haihuwa ba sa yin azumi, amma za su rama azumi bayan jinin nan nasu ya ɗauke. Dogaro da hadisin Muslim, hadisi na 265, hadisin na na Aisha radiyallahu anha da suke cewa suna rama azumin watan Ramadana idan jini ya ɗauke. Take cewa kunna yusibuna zalika fa nu'mar bi qada'i siyam wala nu'mar bi qada'i salah. Tace mun kasance muna yin jinin haihuwa al'ada ko jinin haihuwa, tana magana akan jinsin mata, amma akan umurce mu murama sallah da ta kubuce, amma ba a umurta murama azumi. A ana umurta afuwan murama azumi, amma ba a umurtar mu murama sallah. A kiyaye, ana rama azumi amma ba a rama sallah. Mafhum? Baya ga wannan, idan mace ta samu tsarki gabanin sallan asuba wajen ƙarfe 5 haka sai jinin ta ya ɗauke, amma ba ta samu ikon yin wanka ba, kuma a cikin azumin watan Ramadan ne, ba ta samu ikon wanka ba amma jini ya ɗauke, sai bayan gari ya waye kamar ƙarfe 7 ta samu ikon yin wanka. Malamai suka ce idan ta yi niyyan azuminta a dare a wannan lokacin da ya ɗauke, ko da ba ta yi wanka ba wannan azumin ya yi. Ba sharaɗi ba ne sai ta yi wanka wai gabannin lokacin suhur ko gabannin fara azumi. Ko da ta yi jinkirin wanka, matuƙar jinin ya ɗauke, to ta samu ɗahara ta farko. Ɗahara ta biyu, wannan shine ɗaharan yin wanka, za ta iya jinkirtawa daga baya insha Allahu ta'ala sai ta yi. Wannan akwai hadisi da Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi ya shira cikin Fathul Bari, juz'i na farko, shafi na 195, shafi na 192 zuwa na 95, cewa ƙa'ida in dai jinin ya ɗauke gabannin a daina sahur, gabannin a yi sallan asuba, kawai sai ta yi niyyar yin azumi, in gari ya waye sai ta yi wanka. In ba ta samu ikon yin wanka da wuri ba, za ta iya yin taimama sai ta yi sallanta na asuba, sai gari ya waye sai ta yi wanka, kuma azuminta iya nan lafiya kalau insha Allahu ta'ala. Amma idan mace kuma sai jinin ta ya ɗauke gabanin faduwar rana a Ramadana, wajen ƙarfe 5 sai jini ya ɗauke, za ta ci gaba da cin abinci ko za ta kame baki? In kun ce za ta kame baki, sai kun kawo dalili, saboda mu a musulunci ba mu san ibada mai suna kamun baki ba. Mu dai mun san ibada mai suna azumi.
Mun san kuma in babu azumi ana cin abinci, amma wai ibada sunanta kamun baki, gaskiya ba mu santa ba a musulunci. Al'ada ce ta malam Bahaushe, sai a ce mata to kama bakinki, sai a hana da cin abinci. Gaskiya bai da asali. Kina nan kawai mai ke faruwa, ƙarfe 4 jini ya ɗauke da yamma, bai dace ki ci abinci gaban yara ba, sai ki dan yi dabara ki shiga cikin kicin, sai ki ce bari in dafa muku indomi, sai ki dafa koda leda 4 ko 5 da dan abin da ya sawaka, ba sai sun gani ba, sai ki dan ɗauko na sai ki ajiye sa tsakar, ya ce to ga indomi ku ci, sai ki sa naki a flask, sai ki daki da shi, sai ki ci abincinki. Ai man taraka bati suddan ne ko fa huwa jahilun aw majnunun. Ba wanda ya ce ki kama bakin ki, saboda wannan azumin ana binki zaki rama, bayan ga rama ko kuma ki zo ki me, kuma ki kama baki, wai ga duka ga tsinka jaka, abu biyu a daki mutum a tsinka masa jaka. Haka wannan cewa a kama baki gaskiya bai inganta ba a musulunci. Ba mu da wata ibada da ake kiranta mai suna wai ibadan kamun baki. Baya ga wannan, malamai suka ce baya halatta a cikin fatawai a kwanta da mace mai jinin al'ada ko mace mai jinin nifasi, wannan haramun ne. Ibn Hazm rahimahullah cikin Al-Muhalla juz'i na 2 shafi na 162 ya ce malamai sun yi ijma'i akan haramun ne a kwanta da mace mai jinin al'ada da kuma mace mai jinin nifasi. Dogaro da hadisin Muslim na 200 da na 302, isna'u kulla shay'in illa nikah, suka ce ya halatta a yi wasa, ya halatta a yi romancing, ya halatta a yi dukkan wani abu na sha'awa, amma bai halatta a kwanta da juna ba. Menene kafaran wanda kuskure ya faru ya gagara kontrolin kansa, ya nemi iyalinsa ya kwanta da ita a halin jinin al'ada? Malamai sun ba da fatawa biyu. Fatawa na farko suka ce zai yi ta istighfari kuma ya kiyaye gaba kada ya koma, amma ya yi zunubi. Wasu ma malamai suka ce zunubin nan ya kai matsayin makaba'ir, wato babban zunubi, babban zunubi. Don hadisi ya kira cewa wanda ya kwanta da mace tana jinin al'ada mal'unun, an tsine masa. Da wannan suka ce ya yi laifi mai girma, kafaransa istighfari da kuma tuba gaba kada ya koma ga wannan. In mace ta nemi mijinta, ita ma kafaranta kenan tuba da gaba kada ta koma. Amma idan ya zama kuma cewa mijin shi ya nema sai ya yi, to a nan laifin ba nasa ba ne in ya fi ƙarfinta, laifin nata ne. A laifin ba nata ba ne, laifin nasa ne in shi ya fi ƙarfinta. Fatawa ta biyu na malamai, kamar fatawar Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin littafinsa na Adabuz Zifaf, akwai hadisi na Abu Dawud rahmatullahi alaihi da shi Sheikh Muhammad Nasir ya inganta hadisin, tare da cewa akwai malaman da ke ga rashin ingancinsa, sai dai magana akan cewa hadisin ya inganta shi ya fi ƙarfi akan rashin inganci. Hadisi na 264 ce Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ce kafaran mijin da ya kwanta da iyali na jinin al'ada shine ya tasaddaq bi dinarin aw bi nisfi dinar, zai yi sadaka da dinar ɗaya ko kuma rabin dinar. Rubu dinar, 1 over 4, kashi ɗaya cikin dinar fa shine ake cewa aqallu sadaq a Malikiya. Kaga yanzu aqallu sadaq ɗin nan yana kai wajen nawa? In ba na yi kuskure ba ya kai naira 5,000. So da haka wanda ya kwanta da mace a jinin al'ada an ce zai ba da dinar, sai mu 5,000 sau huɗu ya zama 20,000. Idan kuma rabin dinar ne au binisfi dinar ya zama 10,000. Mafhum? Tayyib. Malamai suka ce to yaushe za a yi sadaka da dinar ko da rabin dinar? Sun yi maganganu guda uku. Na farko suka ce idan mijin nata mai kuɗi ne, to shi zai sadaka da dinar. Idan talaka ne dan alaro, shi kuma zai ba da sadakan nisfu dinar. Ko da yaushe dinar ɗin adadinsa na iya sabawa daga value na naira in ya karu ko ya ragu. So da haka ko da yaushe sai an yi computing. Ana fahimta ko? Na biyu suka ce a'a, idan ya sadu da matarsa a farkon jininta ya gagara haƙuri tun a farkon jinin ya kwanta da ita, laifinsa ya fi girma, shi zai ba da dinar. Idan kuma a ƙarshen jinin ne ya yi haƙuri na wasu 'yan kwanaki daga baya gagara, to nan shi zai ba da sadakan nisfu dinar. Na uku suka ce zaɓi aka bashi, mutum ya yi kowanne ya yi ya yi. To wannan shine kafaran kwanciya da aka tsakanin miji da mace a halin jinin al'ada. Sadakan ko a wani hali ya faru ba ke zaki bayar ba, shine zai bayar. Allah ma ya kare yin abin balle a ba da sadaka. Baya ga wannan, malamai suke ƙara bayani akan cewa ya halatta jin daɗi da iyali a halin jinin al'ada ko jinin nifasi. Baya ga wannan, idan namiji zai iya wasa da iyalinsa, hadisin Abu Dawud ya kawo a cikin hadisi na 272 cewa sharaɗi ne mace ta yi ƙunzugu ta kuma sanya wani abin da za ta ɗaura al'aurarta da ba zai bayyana gare shi ba balle ya gagara controlling kansa.
Baya ga wannan, malamai suka ce idan mace jininta ya ɗauke, baya halatta miji ya kwanta da ita sai ta yi wanka, saboda maganar da Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Dole sai ta yi wanka tukunna ake iya saduwa da ita. A cikin manyan-manyan malaman duniya wanda suka saba wannan fatawa biyu ne, da Ibnu Hazmin rahimahullah cikin Al-Muhalla da Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi cikin Adabuz Zifaf. Su biyu ne suke ga in dai jini ya ɗauke ko bata yi wanka ba, in ta yi tsarki ana iya kwanciya da ita. Magana mafi inganci, yin wanka din shi ya fi dacewa insha Allahu ta'ala. Baya ga wannan, a cikin Jami'u Ahkamin Nisa, juz'i na farko, shafi 188, malamai suka ce wajibi ne idan mace na jinin al'ada mijinta ya nemi ya kwanta da ita, wajibi ta yi resisting, kada ta amince. Duk yadda zai yi ƙoƙari ta yi resisting, kada ta amince da kwanciya din, sai dai idan ya fi karfinta ko ya kai zai ji mata ciwo, to a nan sai ta amince, amma daga farko ta yi resisting. Shi ma kuma idan mijin shi ne mata ta neme shi tana cikin al'ada, malamai suka ce wajibi ne ya yi resisting, ya ki amincewa, sai dai ta fi karfinsa ko ta ɗauki bulala, to a nan abin ya fi karfinsa, to an masa sauƙi. A Imamul Qurtubi rahmatullahi alaihi cikin juz'i na 3 na tafsirinsa, shafi na 90, cikin littafinsa na jami'ul na tafsirin Qur'ani, yana cewa tujbaru zawjatul muslim kitabiyya bi ghuslil haida wan nifas. Yace idan kamar da muka sani, shari'a ta halartar da cewa musulmi zai iya auren Ahlul kitabi, su ne al-yahudu wan nasara, the Jews and the Christians. Ya halatta aure su, amma ba a ce auren sunna ba ne. In kuma zai haƙura da auren shi ya fi dacewa, musulmar ma ya nemi mai takaba aka fi so. Amma an ce halal ne, don an ce halal ba a ce sunna ba. Kaman abinci ne, a kawo abinci nan wurin, aran ma ya gane ci zai ci tuwon masara da miyan kuka. Aran ma Isa su dai sai ce a shi zai ci tuwon shinkafa ne da miyan yakuwa. Aran ma Ibrahim Sila misali ya ce shi kuma zai ci in spaghetti ne. Abu amma shi kuma ya ce a'a, shi dan wake zai ci misali. Ai kowa abin da ya zaɓa halal ne ko ba halal ba? Halal bai nuna wani ya fi wani falala. So da haka dan mutum an ce ya halatta, ba a ce sunna ba. So a ka'ida malamai suka ce idan mutum ya aure ba Yahudiya ko ba Nasariya, idan har ta yi al'ada ko ta haihu, dole sai an tilasta mata ta yi wankan tsarki na al'ada, irin wankan janaba da muka yi bayani a baya, da kuma sa ruwa a kanta da yawan gaske fiye da ma wanda ake sa a janaba. Haka idan ta haihu sai an tilasta ta yi wannan wankan, ko da akwai ta ba musulmi ba ne. Me dalili? Don Qur'ani ya ce fala yaqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tadahharna fa'atu, fala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Don ya ce Qur'ani ya ce kar ku kusance su har sai sun yi tsarki. Anan bai ce kar ku kusanci mata musulmai ba, sai ya ce hunna. Hunnan nan kawai iyalin ku yake nufi, a kowane addini suke. Don haka malamai suka ce wajibi ne a tilasta mata yin wannan wanka din, dole sai ta yi wankan al'ada, dole sai ta yi wankan nifasi. Amma akan wankan janaba malamai suka ce nassin bai tilasta ba, anan ne ya tilasta. Baya ga wannan, dawafi ga matar da ke jinin al'ada ko kuma jinin haihuwa to haramun ne da ijma'in malamai, saboda hadisin Bukhari, hadisi na 1656, cewa if ali ma yaf'alul hajju khaira Allah ta zo fi bata ta tuhuri. Wannan hadisi ya bayyana yin dawafi haramun ne, sai mace ta bari har sai ta bayan ta kammala wannan tukunna za ta yi. Sai na bakwai, umurul la ba'asa bi halil ha'id wal khatima, al'amuran da babu laifi ga mace mai al'ada ta yi da kuma rufewa gaba da insha Allah ta'ala. Malamai da dama irin kaman Ibnu Hazm rahimahullah, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihim, duka suka ce zikirullahi ta'ala wa qira'atul Qur'an wa mashul mushaf wasjudu tilawa ja'izun. Ya halatta ga mace da take jinin al'ada ko jinin haihuwa ta ambaci Allah kaman azkar na safiya da yammaci da dare, wanda mun karanta a cikin koda littafin Hisnul Muslim. Na biyu suka ce ya halatta da karanta Qur'ani da cikin hadda ta zama tana muraja'a. Suka ce ya halatta ga mai jinin al'ada ko mai jinin haihuwa ta ta shafi Qur'ani. Suka ce ya halatta idan tana karanta Qur'ani ko ana karantawa ta yi sujudu tilawa da sanya goshi a ƙasa a ayoyin da aka ambaci ainihin sujada cikin Qur'ani. Waɗannan malamai dukkaninsu irin su Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Ibn Hazm rahimahullah suka ce ya halatta. Me dalili? An samu wasu hadisai sun ce Annabi ya ce ba na halartar da Qur'ani ga mai al'ada Ko kuma la yamassul qur'an illa tahir. Duka waɗannan hadisai mafiya yawa babu wanda ya inganta a cikin su, babu wanda ya inganta. Idan kuma aka ce illa tahir, to ai ga Abu Hurairah ma a cikin hadisin Muslim ya zo wajen fiyayyen halitta sai yana buya. Annabi ya ce me yasa ka buya? Ya ce saboda ina da janaba ne, ba da tsarki. Annabi ya ce almu'min la yanjus, ai mumini baya yin najasa. Saboda me? Mumini iya da tsarki. Ba ana nufin cewa janaba ba najasa ba ne, amma shi mumini a ƙashin kansa tahirun ne, mai tsarki ne shi a ƙashin kansa. Kuma la yamassu illal mutahharun, wannan akan mala'iku ake magana. Me dalili? Saboda an ce fi kitabin maknun, fi kitabin maknun kuma cikin lauhul mahfuz ne. Dan adam ma bai je wurin maballe a ce ba zai shafa ba sai yana da tsarki. Al mutahharuna ba mutane ba ne, mala'iku ne. Dan adam in mutum Allah zai ce tsarkinsa bai ce mutahharuna, sai dai ce me? Mutatahhirina ko mutahhirina, amma ba a ce al mutahharuna. Al mutahharuna mala'iku ne saboda ismul maf'ul ne, wato waɗanda Allah ya riga ya tsarkake su tun asali. Amma in mutum Allah zai yi ba tsarkinsa sai ya ce mutatahhirina, inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirina, ko kuma mutahhirina. La taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. So da haka suka ce babu wani dalili na shari'a da ke hana ta yin wannan. Ibnu Hazm rahimahullah yana cewa qira'atul Qur'an was sujud wa mashul mushaf af'alu khairin, ya ce duk waɗannan ayyukan alkhairi ne. Mandubun ilaiha, abin ta ma taɓa su ko ta yi su mustahabbi ne gare ta, tana da lada. Yace famanidda'a annahaya fiha, duk wanda ya da'awar cewa ba za ta taba ba fi ba'dil ahwal, a wasu lokuta, kullifa ila an ya'tiya bil burhan, dolensa sai ya kawo hujja. Yace kuma bai da hujjar da zai kawo. Duk wanda ya faɗa ya ce labudda sai ya kawo hujja. Babu laifi dan girmama Qur'ani da mutunta shi idan mace in a janaba ne ta yi ƙoƙari ta yi wanka kafin ta yi. Babu laifi in ba buƙata mu ki tabawa din saboda mutuntawa, amma ba wajibi ba ne. In akwai buƙata na zuwa hadda ko zuwa islamiyya, a cikin magana mafi inganci halal ne a musulunci insha Allah ta'ala. Ya halatta mace da ke cikin halin al'ada ta je ta sallan idi, sallan idi na layya ko na azumi, dogaro da hadisin Bukhari, hadisin 324, umirna an nukhrijal hawa'id wal huyyat liyashhadna al-ida wa da'wat al-muslimina. Ya halatta mace da ke al'ada a riƙa cin abinci da ita, a riƙa shan abin sha da ita, miji ya riƙa wasa da ita, saboda hadisin Aisha riwaya na Muslim, hadisin 300 da ke cewa na kasance ina sha abin sha ina halin al'ada, idan na kammala na miƙa wa manzon Allah, shi ma sai ya sha sauran abin da na sha bayan ina cikin halin al'ada na sha. Ya halatta matar da ke al'ada ta riƙa mijinta hidima, a'a ta masa kumin kansa, a'a ta wanke masa jikinsa, a'a su yi wasa, saboda hadisin na Aisha riwayar Muslim hadisin 297 da take cewa kuntu urajjilu ra'sa rasulillah, na kasance ina kumin kan manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi alhali ina halin al'ada. Sannan kuma ya halatta mai al'ada su yi wanka tare da mai gidanta, a musulunci halal ne wanda take cikin halin al'ada su yi wanka da miji, duk wannan shari'a ta halattar. Ya halatta ga wanda take cikin halin al'ada ta yi mu'amala da mijinta, kamar hadisin Ummu Salma da ya ka cikin sharha Muslim hadisi shafin 954 a juz'i na farko cikin sharha na Imam Nawawi rahmatullahi alaihi. Dukkan ayyuka na rayuwa na mu'amala babu wanda shari'a ta hana. Abinda kawai aka kara shine a lokacin wanka, bambancin wankan al'ada da wannan wankan da na gaya muku, afuwan wankan janaba da wannan shine niyya. Na janaba an shiga da niyyan wankan janaba ne, wannan za a shiga da niyyan wankan al'ada ko kuma wankan nifasi, ɗaya kenan. Na biyu daga cikin bambancin da ke ciki shine son samu a wankan istihada, a wankan haida da kuma wankan haihuwa, ana son mace inda hali a cikin ruwan ta sanya ruwan magarya a lokacin wanke jikinta, musamman bayan ta yi wanka na farko sai ta samu ruwan magarya sai ta wanke jikinta. Wannan hadisi ya tabbatar, hadisin Ummu Salma radiyallahu anha, hadisin Muslim. Baya ga wannan, sunna ne mace mai wankan al'ada da wankan nifasi ta ɗauki turare a cikin banɗakin ta shiga da shi idan ta yi wanka, a tsakanin wajen da ta wanke jini a jikinta ta sanya turare a wurin, son samu turaren almiski, son samu ta sa turaren akan auduga ko kuma akan kyalle. Wannan yasa sunna ne mai gida ya riƙa saya wa iyalinsa turare. Sunna ne duk lokacin da ka samu dama bayan wata ɗaya, wata biyu, wata uku a saya mata turare, iya da muhimmanci. A lokacin da aka yi wanka in ba a sa turare ba, ko wanka mace ta yi wani lokaci hamamin jinin iya damunta, tana iya jinsa.
Kuma wannan iya ji a jikinta. Don haka ka'ida matan magabata, hadisin Muslim ya ce sukan sanya turare a wannan jikinsu gaba ɗaya kuma da ɓangaren sauran jiki, amma dai wajen da aka wanke jinin shine wurin da afi kowanne bukatan a sanya turare mai kanshi a wurin. Son samu turaren almiski. Allah ya taimake mu ya mana jagoranci. Allah ya baku ikon kiyaye waɗannan abubuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ban tambayoyin da dan bi su a gaggauce ko? Muna da minti 5. Na'am? To alhamdulillah. Malam, mutum yana zubar da zaki irin wanda mai ciki take zubarwa idan cikin ya kai wata 6 ko 4, wai yana hana sallah kuma baya yanke sai ta haihu? Wannan baya hana sallah. Tsanani kawai ta sabunta alwala lokacin yin kowane sallah. Malam, menene hukuncin oral sex? Oral sex shine miji ya sanya al'aura, mace da sa al'auran mijinta a baki. A Sheikh Salman Al-Auda hafizahullah ya ce shi yana ga babu laifi idan bincike ya bayyana cewa babu cutarwa a cikin wannan ga lafiyarta, amma idan ba tsananin bukatan an haƙura to babu laifi a kai, saboda kada wannan ya kai ga maybe wani abu a cikin al'aurarsa da yake abu ne na ƙazanta ya kai matakin da zai iya sa mata cutarwa. Ba a haramta ba, amma kuma kada a tsananta wa mace idan ita ba ta da buƙata. Idan mace na buƙata, Sheikh Salman ya ce halal ne, amma in ba ta buƙata miji ya tilasta, to wannan babu buƙata a kai insha Allah ta'ala. Amma nan shin ma'aurata da kwanyi ɗaya cikinsu, matan da ba ta iya ɗaukan ciki, ya halatta a mata baby tube? Magana mafi inganci gara a haƙura da yin wannan, shi ya fi dacewa, saboda ai Allah ya riga gaya mana Qur'ani cewa lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijukum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. A cikin akwai wanda Allah yake ba wa mata zalla ƴaƴa, wasu maza, wasu maza da mata. Allah ya ce wani baya bata aihuwa, wani baya bashi, wata baya bata. So haka duk abin da Allah ya jirbe mu shi mu karɓe shi yafi dacewa. Test tube baby tana halatta, magana mafi inganci, amma haƙura malamai suka ce shi ya fi dacewa, don akwai wanda aihuwan 'ya'yan zai kai su zuwa ga shiga wuta, sai Allah ya hana su don zai kai su aljanna. Mun ga kissar Musa da Khadir, wanda Khadir ya kashe da me dalili? Don kada ya je ya lalata iyayensa. So kula ga wannan abun da Allah ya jirbe mu shi mu karɓe shi da imani, shi ya fi dacewa. Wannan shine shawarin da nake bayarwa. Malam, idan jinin haihuwa ya yanke kafin kwana 40, shin mace za ta yi sallah? Eh na'am, mace za ta yi sallah. Malam, mun gode dangane da faɗakarwar da kake mana, muna alfahari da kai. To na gode malam, Allah ya sa ka fi haka, amin. Malam, ina so ka sanar da ni a zaman aure wajen Allah ya ɗora wa mace haƙƙin wajibi ne sai ta nemi mijinta ko ba haka ba? Don da ina neman mijina don na faranta mishi rai, sai na fuskanci rashin adalci da rashin kyautatawa tare da shi, sai na daina. To yanzu kuwa ko sha'awa za ta kashe shi bai nema na. Malam, wajibi ne na neme shi? Ba wajibi ba ne ki neme shi. Abinda aka wajabta miki shine ki amsa idan ya neme ki, ko da kwa kan raƙumi kike. Abinda aka wajabta miki shine ki dan kyautata jikinki don ki ja hankalinsa. Idan kin kyautata kin ja hankalinsa, shi bai neme ki ba, a wurin Allah baki laifin cewa mai gida zo mu kwanta ba, ba dora miki wannan ba. Abin da aka dora miki biyayya gare shi da kuma yin abin da zaki ja hankalinsa. Amma kawo kanki cewa bismillah, wannan shi aka ba wa dama, don daman ya fi ki ƙarancin kunya. Allah ya ƙara wa malam daraja, amin. Malam, muna so ne ka mana ƙarin bayani akan mazi. Mazi, asalin mazi da wadi an fi samun su mafiya yawa a jikin maza ne. Hatta akwai sabanin malamai shin iya fita a jikin mace ko baya fita a jikin mace. Ala ayi halin, abin da ya tabbata shine mazi shine abin da ke fita a lokacin sha'awa. Sha'awar da bata kai an samu biyan buƙata a cikinta ko da karama na taba jikin juna ba, to in abu ya fita a lokacin mazi ne. Yana faruwa ga namiji a lokacin miƙewan al'aura. Idan ya faru wannan tsarkinsa shine dole sai an je an wanke al'aura gaba ɗayanta kuma an sabunta alwala. Wadi kuma yana zuwa a bayan fitsari ne, shi kuma ba sha'awa ke kawo shi ba, yana zuwa fari ne haka iya da kauri. Ala ayi halin, wannan dukkaninsu babu wanka da ke zama wajibi a kai. Tsanani kawai idan suka fita shine wanke al'aura ga kowa suka fita da kuma sabunta alwala. Da fatan malam ya tashi lafiya, na'am. Malam, mutum ne yake tuka mota sai ya yi hatsari ya kashe mutane uku, a kafara duka zai azumin kowa da kowa ne ko kuma azumi ɗaya zai yi? A wannan matsalar ta da faruwa, an tambayi Sheikh Salman wani lokaci akai, ya ce magana mafi inganci, don na bi takardu da yawa gaskiya ko ina sai dai a ta kawo aka wani babu tarjihi, ba a ce ga magana tabbatacciya. Wasu su ce zai yi kafara na kowa, su ce zai na ɗaya ne.
Ya ce magana mafi inganci, idan mutane uku ne, idan akwai kafara na dukiya da aka ce sai ya bayar, duka ukun sai ya biya musu. Amma a ɓangaren azumi ya ce idan ya azumi 60 ko azumin wata 2, ko da mutum 10 suka rasu ya kammala wannan kafara. Wannan shine kauli wanda ya fi tabbatuwa a wurin malamai. Wallahu ta'ala alam. Malam, mutum ne ya manta bai yi sallan isha ba, ya yi bacci sai da gari ya waye kafin ya tashi ya tuna, yayi zai yi? Ina fatan alkhairi gare ka. To na gode. Annabi san sake cewa man nasiya anis sala aw nama anha falyusalli idza zakaraha. Duk wanda ya manta da sallah ko yayi bacci bai samu ikon yi ba, to daga ya tuna sallan ya tashi yayi. In a bacci ne ya farka sai yayi. To haka daga kin tuna ko kin farka da gaggawa sai ki insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum malam, na ji kayi bayani akan gyaran kai. Shin ya halatta mutum ya saya relax, mutum ya sanya relaxer a gashi? Na ba ku amsa akan wannan. Ai nace kawai duk abin da za a yi wa gashi, in dai ba zai canja kala ya mai da abin baki bayan da ya bar baki ya koma fari ba, ba zai hana a sa ruwa a kai ba, ba zai ƙara tsawon gashi ba, ya halatta. Abin da kuma zai saba wa ɗaya daga cikin ukun nan bai halatta ba. Wannan ita ce amsar da zan bayar akan wannan ma. Sai ki je ki auna. Idan zai canja miki gashin ki fari ya koma baki, haramun ne. In zai ƙara tsawon gashi, haramun ne. Idan zai hana sa ruwa a kai, haramun ne. In ko ba zai ko ɗaya ba, to halal ne. Wallahu ta'ala alam. Malam, tambaya ta farko ita ce, shine malam, mijina ya sake ni shika uku. Tambaya akan shika sai mun yi karatu akai. Wannan duka akan shika ne, sai ki haƙuri. Tambaya akan shika sai ran da Allah ya ba mu ikon yin darasi akai kamar yadda fada. In kina tambaya ta musamman kuma sai ki tsaya ki tambayi ɗalibai a nan koda bayan an tashi wanda ke shafa. Malam, na kasance ina al'ada bayan ɗaukewa sai da cikin dare, baya ɗaukewa sai cikin dare. Malam, yaya zan yi da sallar asubahi ko kuma azumi na? Azumi za ki iya tashi da shi. Sallan asuba idan ba za ki taɓa ruwa ba sai ki taimama, ki taɓa ƙasa, bismillahi bugu ɗaya, ki shafi hannunki, ki shafi fuska yadda muka yi bayani da bugu ɗaya kamar hadisin Ammar bin Yasir, sai ki sallan asuba. Idan gari ya waye sai ki dumama ruwa ki wanka. In kin wannan yayi insha Allah ta'ala. Malam a addini a to dai to ai haƙuri, wannan ba zan karanta ba. Malam, mutum ne yana al'ada sai ya yi azumi kuma bai tashi tunawa ba har sai da yamma ta yi, shi kenan bai azumi ba, ya more yunwa dai kawai. Allah ya bashi lada, amma dai ba azumi yayi ba. Bai azumi ba, azumi ba zai yi da al'ada ba kwata kwata, babu azumi. In kin yi a jahilci shikenan, amma inda kin halattar ma, malamai suka ce yana fitar da mutum a musulunci ya halattar da yin azumi ga mai al'ada. Kin yi sa akan kin yi a rashin sani ne ko kuma a cikin mantuwa. Allah ya taimaka malam, amin. Allah ya taimaka kan alkhairi, amin. Malam, ni ne wanda nake so ya rasu, to malam idan zan yi addu'a alkhairi Allah ya kawo mun wani, ya halatta? Eh, ya halatta ki roki Allah, Allah ya kawo miki wani, yayi insha Allah ta'ala. Wannan ta yi tambaya da larabci. Ma hukumul mar'a allati in qata haddamu bi ghairi ba'sin wa lam yablugh ila sunnati al-inqita biha al-mashru'a wa qad sharibat al-adwiya. Ta tafi aikin hajji ha ta yi addu'a Allah ya taimake ta akan jinin ta ya koma kamar da. Idan na fahimci tambayar. To na yi magana, ina ji ta rubuta kafin na yi magana kan shan pills ne, na yi magana cikin karatu. Alamar tambayar ta yi ne kafin na yi wannan bayanin. Shan pills da akwai dalili na shari'a ya halatta, amma kada a yi yawa saboda yana cutarwa, kuma wannan tana magana akan cutarwan ne, wanda kuma shine zahirin abin da nake magana akai. Malam, mace da mijinta kawai sai duk ranar girkinta ba za ta shiga ɗakinsa ta biya masa buƙata ba, kuma duk wasu responsibility nasa a kanta ba ta aiwatarwa. Wannan ta aikata haramun, dole ta sauke nauyin da Allah ya ɗora mata. Allah ya taimake mu. Wannan ta ce akwai mai ba da maganin maza da mata na cututtuka, amma a zahiri babu shirka ko bidi'a a cikin magungunan nasa. Hasali ma dangin zuma da Zamzam su tafarnuwa da sauransu. Malam, ina da matsala akan haihuwa, shin zan iya zuwa gurinsa Babu laifi, ban yi wa Allah shirka ba? Eh, ya halatta idan kina da matsala ki nemi magani. Ai daman hadisi ya ce ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu shifa. Babu cuta da Allah ya saukar face ya saukar da maganinta. Idan babu shirka babu bid'a, ki je ki nemi magani ma wani lokaci wajibi ne, ba ma ya halatta ba. Yakan wajabta idan cutarwan yayi yawa a jikinki. Malam, ku yi nasiha wa maza da suke cewa ba sa son yara sai surin sun riƙa cewa wai yara biyu suke so. Don Allah malam ayi musu nasiha. To maza, ku ji tsoron Allah, ku riƙa son ƴaƴa, ku riƙa musu kuma tarbiyyar addini. Kin ƴaƴa wannan aqida ce ta kafurai, ba aqida ce ta musulmai ba. Ayin kuka duba za ki ga a da sai shiga gida da ƴaƴa 40 ne, ƴaƴa 50, ƴaƴa 30, kuma ba san ciwon ulsa ba. Kuma a yanzu an fi su rowa. Mu yanzu ga rowar, ga ƙarancin 'ya'yan, ga talauci, ga kuma dukiyar babu albarka, kuma ga cutar ulsa. Malam, mace ta saba al'ada kwana 5 sai al'adan ya wuce 5. Ina ga wannan ma na yi bayani, ta yi tambayan ne kafin na yi bayanin. Congrats mahaukatan Bauchi. Wannan wata takarda ne aka yi ta rubuta tambaya kai, har fa rubutu ne mai kyau aka yi da leta da memo. Sarauta ce mahaukatan Bauchi? Sarauta ne mahaukatan Bauchi? Kuma akwai wanda yake karɓa? Subhanallah. Allah ya kara mana hankali. Wato sarauta ce. To ai da mahaukata ka ya gara ma wawan Bauchi ai yafi ko? Dan kai subhanallah. To Allah ya taimake mu, Allah ya taimaka. Darussa duka da aka yi na karatu ga masu kasusuwa sun ɗauka muku. A sai ku yi ƙoƙari ku nema, don ba zai yi ku riƙe duk abin da aka faɗa a nan ba. Ku kiyaye wannan amfanin zuwa dai na farko mun sani zama a masallaci a halakan karatu zama ne a dausayin aljanna, kin samu wannan falala. Na biyu, kama hanyar zuwa karatu yana sa Allah ya sauwaƙe miki hanyar shiga aljanna. Na uku, mala'iku a nan suna roƙa mana gafara. Na huɗu, a nan mala'iku suna mana salati. Na biyar, Allah yana ambaton mu a cikin jama'ar da suke tare da shi. Duk wannan falala mun samu dalilin zuwa, amma fa lalle abin da aka yi na darasin nan dole sai an koma an nemi kaset an bi shi a nitse. Ke kina buƙata, ƴaƴanki na buƙata, ƙawayenki na buƙata, hatta iyayenki suna buƙata. So sai mu koyi al'adar mu, sai darussa da aka yi mu yi kyauta, mu ajiye wani mu saurara iya gwargwadon abin da za mu yi. Don addalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya taimaka wajen aikin alkhairi kamar wanda yi ne. Idan kika sai darussa nan kika bayar fi sabilillahi, Allah zai iya baki lada kamar ladan ke kika yi wa'azin. Allah zai iya baki lada kamar ke kika yi muhadara. Allah zai iya baki lada a wurinsa fiye da ladan wanda ya muhadaran. A wani hali? Idan niyyar ki na yi fi sabilillahi ya fi niyyar wanda ya inganci. Wanda yake bayyana mana mu yi ƙoƙari mu ga mun nema, in ba haka ba to karatun ba zai kare ba. Malam Allah, don Allah ina son ka taya mu addu'a, kanina shekara 10 kenan baya zama balle tafiya. Don Allah, wannan duka masu neman addu'o'i ne, duka addu'o'in da muke da su na neman addu'a Allah ya rufa mana asiri ya amsa mana. Farin ruwa da ke fita a gaban mace baya sa a yi wanka, shine muka yi magana akai, yana zuwa bayan tsarki ne, in kuma ya zo ba lokacin tsarki ba za a yi alwala ne kawai a yi wanka. Wannan shine matsayinsa. Na ga wata tambaya ne akan wannan. A don haka sai a yi ƙoƙarin kiyayewa, Allah ya taimake mu. Kamar yadda muka saba, za a samu kaset ɗin a wajen Darul Islam Malam Muhammad Kabir a nan kasuwar Laushi, ko wajen Malam Murtala MYCD shi ma a kasuwar Laushi a nan wajen opposite ɗin stadium na tsakiyar garin Bauchi nan, ko wurin Malam Lawal gashi nan a hanyar railway. Ina ga waɗannan guda uku suna ƙoƙarin kobarin duka za a iya samu a wurin su da wurin da duka ya sawwaka. Allah ya ba mu ikon amfanuwa da duk abin da muka ji ko muka faɗa. Allah ya taimaka. Bahaushe ya ce a ramawa masu muhadara a niyyar su, da haka kada a manta da mu a cikin addu'o'in alkhairi ko mun ba ku ilimi muna kuma bin ku bashin addu'a. Allah ya amsa mana gaba ɗaya dukkan bukatunmu da ku, Allah ya biya mana. Allah ya albarkaci zuriyarmu, ya ba mu ‘ya'ya masu nagarta, ya kare mu da mu da iyayenmu da malamanmu da ‘ya'yanmu da jikokinmu da kowa da kowa namu daga sharrin duniya da lahira. Allah ya tsunduma mu a aljanna gobe kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na ga 'yan makaranta sun yi biyayya, sun yi ƙoƙarin zuwa. To Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya